Wato magana ta biyu dangane da abin da ya shafi takarar Malam Aliyu Isa Pantami. A yi haƙuri, duk da na yi magana shekaran jiya akan maganar, to na ga yiwuwar ina da buƙatar in ƙara maganganu na biyu. Magana ta biyu ɗin da zan yi, zan ja hankali ne kan ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko, zan ja hankali kan ɗaliban ilimi. Ɓangare na biyu, zan ja hankali akan yaran 'yan siyasa. A ɗaliban ilimi da zan ja hankali akan su shine waɗanda suke tuya suke mantawa da albasa dangane da a faɗin mutum ya fito ya ce a zaɓe shi a matsayin shugaba. Waɗansu daga cikin ɗaliban ilimi na ga suna fitowa suna raddi ga Malam Isa Aliyu Pantami, suna masa raddi har suna kawo waɗansu hadisai waɗanda ko shakka babu gaskiya ne, waɗannan hadisan ingantattu ne daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma yana da kyau waɗannan ɗaliban ilimi su sani sun yi tuya sun manta da albasa. Abin da yasa nace sun yi tuya sun manta da albasa, ayar Qur'ani ta tabbatar da ba laifi ba ne mutum a matsayinsa na masani, a matsayinsa na wanda iya fahimtarsa zai iya kawo al'umma ci gaba, kuma yana da ilimin da waɗanda za su ke neman ko waɗanda suke kan kujerun waɗannan shugabancin ba su kai shi ba. In yana da irin wannan ilimin, ba laifi ba ne, ba haramun ba ne mutum ya fito ya nemi a bashi wannan kujerar ta shugabanci dan saboda ya cire mutane daga cikin halin da suke ciki na ha'ula'i. Dalili na akan wannan, Suratu Yusuf aya ta 55, lokacin da a wancan Aziz Misra ya ce wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, da ya ce masa, kai yau a gurinmu kana tare da mu, wato kai mutum ne wanda yake wato makinun amin. Wato lokacin da Azizu Misra ya gaya wa Annabi Yusuf wannan, ya bashi matsayi na musamman, ko kuma in ce ya nuna masa cewa lallai ya yarda da shi, amintaccensa ne, kuma za su ci gaba da zama da shi a fada. Mai Annabi Yusuf ya faɗa? Annabi Yusuf ƙala sai ce, ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Sai ya ce wa sarkin Misra, Azizi Misra a lokacin, ya ce ka ɗora ni, sai ya ce masa ka ɗora ni akan wato taskar arziki. Ya ce inni hafizun alim, domin ni mai kiyayewa ne, ma'ana ni zan kiyaye, ma'ana zan riƙe amana, sannan hafizun alim, sannan masani ne ni dangane da tattalin arziki. Abinda Annabi Yusuf ya faɗa kenan. Muhallin sharin shine Annabi Yusuf ya nemi shugabanci, kuma a Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala bai nuna cewa Annabi Yusuf bai kyauta ba kasancewar ya ce ij'alni ala khaza'inil ard. Kasancewar Annabi Yusuf ya nemi shugabanci a wancan zamanin, Allah bai ce yayi kuskure ba. Domin me? Domin ko shakka babu a wancan lokacin babu wanda ya kai Annabi Yusuf amana a wannan fadar, a wannan garin, a wannan gurin da ake Annabi Yusuf ya nemi a bashi shugabanci, babu amintacce irinsa, domin shi annabin Allah ne. Na farko kenan. Na biyu, babu masanin tattalin arziki irinsa, ya fi kowa sanin tattalin arziki. Kuma a lokacin ƙasar Misira tana fuskantar matsalar tattalin arziki, kamar yadda a yanzu a wannan zamanin da muke ciki, ko shakka babu Malam Aliyu Isa Pantami yana cikin mutanen da baka isa ka ce kujerar da ya riƙe ta minista da aka bashi da shugabancin da ya riƙe a ƙasar Saudiya kafin ya dawo Najeriya, baka isa ka ce a duk abin da zaka faɗa kan Malam Ali Isa Pantami ka ce an kama shi da almundahana, baka isa ka faɗi wannan ba. Amma idan akwai wani wanda yake da wata shaida ta cewa an taɓa kama Malam Isa Aliyu Pantami da almundahana kan kujeru da ya riƙe tun daga Najeriya ko tun daga kujerunsa da ya riƙe a Najeriyance ko a ƙasashen waje irin su ƙasar Saudiya, mutum yana iya fito da wata almundahana da Malam Isa Ali Pantami yayi, yana da dama ya fito da shi ta gani. Amma matuƙar babu, to lalle Malam Isa Ali Pantami ana iya cewa shi ɗin zai iya ɗaukan matsayin hafizun, wanda zai iya kiyayewa, zai kare dukiya da menene da dukiyar al'umma da jinanansu da abin da muke tsammanin ya ratayu akan gwamna in mutum ya zama. Sannan alim, masani ne dangane da me? Masani ne dangane da abin da ya shafi harkar kwamfuta, masani ne kan abin da ya shafi harkar technology, masani ne kan abin da ya shafi harkar telecommunication duka. Malam Aliyu Isa Pantami yana da ƙwarewa a wannan ɓangaren, wanda kuma Abin da ake buƙata kenan a wannan zamani shine kasuwar da take ci. Kadai in aka kalli ƙoƙarin da ya yi wajen kawo a katin zama ɗan ƙasa na NIN, ƙoƙarin da ya a wancan lokacin, inda an yi implementing na abin, ko shakka babu da a yanzu babu wani ɗan bindiga da ya isa ya fito ya yi live ba tare da an kamo shi ba, ba tare da an gano inda yake ba. To amma saboda ba a yi amfani da irin abin da Malam Isa Aliyu Pantami na basira da Allah ya bashi, na ilimi da yake da shi a wancan ɓangaren ba, aka watsar da abu. Shi yasa mu a iya fahimtar mu muke ganin cewa idan aka wayi gari mutanen Gombe suka sa wa Malam Aliyu Isa Ali ƙuri'a ya zama gwamnan su, za a ga a Najeriya wani kalar gwamnan da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin Najeriya. Ta fuskar me? Ta fuskar kiyaye dukiyar al'umma, kamar yadda ya yi a baya, ba mu ga an kama shi da ya yi almundahana ba. Balma ya yi ƙoƙari wurin ganin cewa lallai ba a ƙara wa mutane kuɗin data ba lokacin da yana ministan sadarwa. Kuma lallai wancan ƙoƙarin da ya yi tasiri, domin har ya sauka data ba ta huce ₦300 zuwa 350. Amma bayan saukar Malam Aliyu Isa Pantami, a yau ɗin nan muna siyan data daga ₦1,000 zuwa abin da ya kama da haka. Wanda ko shakka babu waɗansu ma daga cikin mutanen Arewa ba su ma san sunan ministan da yake kan harkar sadarwa ba a yanzu. Amma a wancan zamanin kowa ya ga irin ƙoƙarin da ya yi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna cewa dan Malam Isa Aliyu Pantami ya fito ya ce a zaɓe shi a matsayin gwamna, ko wani mukami da wani malami zai fito ya ce a zaɓe shi, ba shi ya fara ba. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu shi ya fara a aya ta 55 cikin Surati Yusuf. Saboda haka wannan ba zai zama laifi ba, domin da laifi ne Allah subhanahu wataala zai ce ai koyi da Annabi Yusuf, amma banda faɗin Annabi Yusuf cewa a naɗa shi a matsayin shugaba. Waɗancan hadisan da mutane da ɗalibai suke kawowa da mutane suke kawowa cewa duk wanda ya ce a zaɓe shi a matsayin shugaba to ba adali ba ne, ba adalci zai ba. A'a, idan ta tabbata mutum yana da wani ilimi kuma yana da wata amana ta musamman wacce ya tabbatar amanarsa ta musamman ce, ba irin ta sauran mutanen da ake ba su shugabanci a wannan lokacin ba, ba laifi ba ne ya fito ya nema. Kasancewar abin da ya faru a ayar da na kawo ta Suratu Yusuf. Sai magana ta ƙarshe kan yaran 'yan siyasa, saboda ba zan tsawaita ba. Yaran 'yan siyasa suna fitowa suna cewa bai kamata ba malamai su fito su shiga siyasa saboda siyasa gurɓataccen abu ne, a fage ne na mutanen banza. To gaskiya ba daidai ba ne ku dinga faɗar wannan, domin a musulunci duk motsin da mutum zai a matsayinsa na musulmi, motsi ne wanda ana buƙatar kafin ya motsa ya san hukuncin Allah kan wannan motsin, ko da a siyasa ne. Yo ai in kuka ce babu wato haƙƙin Allah cikin harkar siyasa, ba a buƙatar gyara a cikin harkar siyasa, to kun ƙaryata ayar inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Kun ƙaryata wannan aya, domin duk wani motsi da mutum zai yi, lallai motsi ne wanda zai yi shi ne ƙarƙashin qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Siyasa na ciki, domin siyasa ƙarƙashinta ne ake zaɓar shugabanni. Shugabanci kuma shine ƙashin doron tafiya na koma menene, domin sai da shugabanci na gari za a samu dama a yi addini na ƙwarai. Sai da shugabanci na gari za a samu kiwon lafiya na ƙwarai. Sai da shugabanci na gari za a samu tattalin arziki na ƙwarai. Sai da shugabanci na gari za a samu tsaro na gari. In ba shugabanci na ƙwarai, waɗannan duk ba za su samu ba. To ƙarƙashin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi, ƙarƙashin wannan aya ɗin zai nuna mana cewa lallai siyasar mu tana buƙatar mutanen kirki. Saboda haka tsakanin halal da haram, wato akwai waɗansu abubuwa wato a bayyane suke, amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Shi yasa ya ce la ya'lamuhunna kathiran minan nas, da yawa cikin mutane ba su san su ba. A yanzu a siyasar Najeriya muna buƙatar waɗanda suka san halal da haram, suka karanta a karance. Shi yasa muke ganin cewa kuskure ne mutane su ga cewa wai tunda 'yan siyasa lalatattu ne, siyasa ta lalace, bai kamata mutanen kirki su shiga ba. Wannan ba daidai ba ne ba. A musulunci ya kamata duk gurin da tafiyar al'umma ne a wurin, ƙashin doron tafiyar al'umma ne wannan gurin, lallai a kusan rayuwar al'umma tana gurin, to ya zama wajibi kar a bar mutanen banza da wannan gurin. Ya zama wajibi a bar mutanen kirki ko mutanen kirki su shiga gurin don su kawo gyara.